أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan fasali ko kuma wannan bayani a zamanmu na shida na aƙida, muna son gabatar muku da bayani kan sharuɗin inganta aƙida. A zaman da ya gabata mun kawo menene ma'anar kafirci, shine rufe abu. Shi yasa wanda ya sani ya yi musu shine ke zama kafiri da abu. Amma wanda bai sani ba baya zama kafiri da abu saboda bai sani ba. Ko wanda ya sani kuma ya bayyanar da shi baya zama kafiri da abu. Wanda ya san gaskiya ya ɓoye shi ne ya kafirce gaskiya. Amma wanda ya san gaskiya bayyanar da ita ya yi imani da gaskiya. Wannan yare ne na Kur'ani, yare ne na shari'a. Shi yasa idan mutum ya san aiki na gari sai ƙi yin aiki na gari sai zama ya kafirce ubangijinsa, ya jahilci ubangijinsa, ya kafirce ubangijinsa. To kuma idan mun lura sosai za mu ga cikin Kur'ani wala takfu ma laysa laka bihi ilm da sauran ayoyi suna da yawa wanda suke hana kada mutum ya bijiro abin da yake bashi da ilimi akai. Inna sam'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu maf'ula. Dukkanin wa'annan za a tambaye su kan abin da suka yi. So da haka sai mutum ya kiyaye. Addini ba wasa ba ne da mutum in ya ga dama zai sa bakinsa inda ya ga dama ya magana. Al'ummar mu ta faɗa cikin hadari sosai saboda kowa ya san addini. Za ga malami masanin Ubangiji irin Imam Khomeini ya yi shekara 50 yana koyar da karatu ilimomi daban-daban, a janibobi daban-daban, fage daban-daban. Amma za ka samu wani cikin sauƙi saboda kawai ya yi karatu na shekara 4 a sakandare ko a jami'a, sai ya je bai fahimci ba me yasa gaba ba, sai ce ruwaya kaza ta ce kaza, hadisi ya ce kaza, sai ya raddin waccan maganar ba tare fa ya san shi wancan Imam Khomeini ko Sayyid Khomeini ko da suru ko ma wani malami ba shi ba ko ma waye, meye mahangarsa, a ina ya samu dalilinsa, me yasa ya ambaci wannan dalilin, ya ga wancan dalilin ko bai ga wancan dalilin ba, in ya ga wancan dalilin dan me yasa ya raddinsa, duk bai san wannan ba. Shi dai kawai ya ji ya ce kaza shikenan, shi ya kacin abin da ya sani kenan aji. Malamin sa ya gaya masa, ya karanta masa a littafi kaza haka aka ce shikenan. So da haka sai ya ɗauka ya san komai na duniya, sai ya raddin maganar kowa, shi malami ne. Ko gama mutum a cikin al'ada an saba kaza, misali al'adar mutanenmu an taso a sharuɗan arwala bakwai misali, farlan arwala bakwai misali, ko misali wanke kafa yana daga cikin ayyukan da ake a cikin arwala. Rana ɗaya wani ya ji wani ya ce shafa ake ba wankewa ba, sai ce ka ji wani jahili. Ko ne ce masa farlai huɗu ne, sai ce ka ji wani jahili. Amma ya ce kaga yara ma sun san bakwai ne. Wannan dalili ne abin dariya gaskiya sosai ga wanda yake irin wannan magana. Na irin wannan magana ta yi daidai da awam, mutane suke titi yau ba komai, in yi haka zai ci nasara tabbas. Mutane suke titi za su tafa masa ce lallai kayi gaskiya bakwai ne. Amma malamai wanda suka san menene addini za su yi ce kai cin wannan magana ta jahilci, ka koma littattafai ka yi bincike tukun, ka tabbatar da sharɗin ijtihadin kowanne ina ya samu nasu, mai dalilin sa, wannan wani abu ne. To idan mun duba za mu ga sharuɗan inganta aƙida. Sharuɗan inganta aƙida kamar yadda muka ce za mu magana kan su, gashi mun ta bayani kan magana da ta gabata ta ci lokaci, amma a gurguje za mu iya cewa na farko jinkiri, kada mutum ya yi sauri. Idan ka san ra'ayi a yau, kada ka yi saurin bayyanar da shi, ka je ka bincika tukun, ka tabbatar ka tattake shi, ka dandake shi, ka san shi.
Ba zai ba yau kawai ka san ra'ayi sai kawai ka shiga yaɗa shi yau kai ta magana kansa. Yana da kyau ka tabbata ka koma zuwa ga dalilan ra'ayin, me ma ra'ayin yake cewa, me dalilansa, wani ra'ayi ne suka yi karo da shi wanda suke rushe shi idan akwai su, in babu su wani suka aka yi masa, wani raddi ya shi wannan ra'ayin, me kaifiyar ra'ayin, me manhajin tabbatar da ra'ayin, wani manhaji ke buƙata wajen tabbatar da shi. Sai kuma ilimin methodology, me kamminsa, darajarsa da girmansa a cikin ra'ayoyi, sannan me yake iya tabbatarwa, darajar abin da yake tabbatarwa, sannan kuma wani fage yake, akida ce, tattalin arziki ne, siyasa ce, kuma me. Sannan ɓangare ɗaya ne da shi, haisiya ɗaya ce da shi, janibi ɗaya ko janibobi da yawa. Yana janibin akida ta wani ɓangare, yana janibin siyasa ta wani ɓangare, ko kuma janibi ɗaya ne da shi, yana janibin fiqh ta ɓangare, ko kuwa duk irin wannan abubuwan za ka yi tahlilinsa. Idan kuma ibarori ne da shi ma, idan ma ya danganta da mujmal ne, bayin ne, matashabi ne, maka wannan wasu abubuwa ne bila adadin gasu nan, fage ne mai yawa. So da haka kowane abu yana buƙatar wannan. So da haka kada a yi gaggawa. Ba zai ba kawai da ka gama ɗin sakandare ɗinka ko ma jami'a ce ka gama, sai kawai ka zo sai ka zamanto ka fara ba da ra'ayoyi ba tare ka yi ta hakiki ka tabbatar da abubuwan da kake faɗa ba. Jinkiri yana da muhimmanci. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa man ta'anna asaba aukad, wanda ya jinkiri ya yi daidai ko ya kusa yin daidai, wato ya bari sai ya nuna sosai wannan tunanin nasa. Imam Ali ne wa ɗansa Hassan wasiya cewa iyyaka an tasarru bil qawli wal fi'l, na hana ka gaggawar faɗa da kuma aiki. Abu na biyu, tajriba. Tajriba tulu zaman, in ji wani mai malami. Na farko shine istibarun a wani baiti, zaka'un hirsun wastibarun wa bulgatun wa irshadu ustadin wa tulu zamani. Na farko yayi kama da mai istibar, amma wannan sharɗi na biyu na tajriba yayi kama da tulu zaman, tsawon lokaci. Wanda ya shekara 1, 2, 3, 4 ya bar ilimi, 5, to yana cikin matsala. Ya san wani ɓangare bai san wasu ɓangarorin ba, zai taɓarna. Saboda ya samu tajriba kaɗan da ya je sai ya taɓarna. Amma ya bari ya jiku daidai gwargwado. Na wani yana iya jikuwa cikin shekaru kankani, amma duk da haka zamani da jikuwa yana tasiri sosai, tare da kiyaye kwakwalen mutane da bambancin da suke da shi a tunani da sauran cafkar ilimi. So da haka wannan yana da muhimmanci sosai a samu tajriba. Kuma tajriban nan tana iya ne ta hanyar sauran abin da saura suka jarraba. Duk abin da mutum ya ɗauka sai je ya bincika sauran mutane mai suka ce. Wannan abu ya kamata mutum ya addini, duk matsala ta addini, wannan fa muna magana addini ba wasa ba ne. Ra'ayi na addini na farko, kakkai gaggawa. Na biyu, ka jarraba menene akwal din duk malaman musulmi. In zai duk malaman musulmi sai ka ji me suka ce gaba ɗaya, ba kawai ka ce malaman mazhabar ka ba ko malaman ɗarika ka. Saboda ra'ayin rajuli ala qadri tajribate, ra'ayin namiji kamar yadda Imam Ali ke kawo a ta ruwaya cewa daidai gwargwadon tajribarsa ne, daidai gwargwadon gwajin da ya samu, daidai gwargwadon kwarewar da ya samu ne. Amlakun nas lisadadin ra'ayi kullu mujarrabin, wato wanda ya fi kowane mutum mallakar abin da ya dace shine wanda mai ya fi mallakar su abin da yake gwaji an gwada, abin da ya gwajin wasu, ƙoƙarin wasu, rayuwar wasu ya tabbatar. Na uku, zurfafa tunani, yana na cikin istibar shi ma, zurfafa tunani ga bahasosi daban-daban da duba duk wata kwana ta shi wannan tunani da aka jeho, domin me? Domin ya dace da daidai. So da lallai ba ƙaramin muhimmin abu ba ne mutum ya kasance da zurfin tunani da kula da lura sosai. So da haka zurfin tunani da sanya tunani da sanya lura sosai kan abu yana da muhimmanci sosai wajen samun dacewa sosai. Sannan sai motsin tunani.
Motsin tunani shine wanda ba shi da ta'assubanci. Mutumin da ba shi da ta'assubanci baya cewa lalle lalle ban abin da ya ce kawai shine, baya cewa lalle lalle kawai abin da mazhabinsa ya ce shine kawai daidai. A yana motsa tunaninsa sosai. Wannan motsa tunanin nasa ne ma zai sa ya kai mataki na biyar, ya nemi musayar ra'ayi da sauran mutane. Idan tunaninsa yana motsawa, wani lokaci ma'anar motsin tunani tana nufin duba yawon tunani wuri daban, jawal. Tunanin ne yana juya positive da negative duka yana kallo ko da yaushe, yana kallon positive da negative ɗin abu ko da yaushe, yana kallon zaman da makan ɗin abu, a gani zaman ɗinsa ya yi daidai shi ko bai daidai shi, makan ɗinsa ya yi daidai shi ko bai daidai shi ba, maudu'in da aka jefo ɗin wani irin maudu'i ne shi, me miqdarin sa, me darajar sa, me abubuwan da suke ɗamfara da shi, duk ya zama kwakwalwarsa tana motsi. So tabbas manzon rahama da wasiyansa 12 dukkaninsu sun yi magana da mutane dai gwargwadon hankulansu ne. Wannan nuna ƙarfin motsin tunaninsu. Wata ruwa tana cewa manzon Allah bai taɓa yi wani mutum magana ba daidai gwargwadon hankalin shi manzon Allah, sai daidai gwargwadon hankalin shi wannan mutumin, sai ya sako ƙasa. Shi yasa mu ma dole sai mun sako ƙasa in za yi magana da wanda yake ƙasa da mu, kamar yadda na sama da mu in zai magana yake sakowa ƙasa, manzon rahama da alayensa. Na biyar, samun musayar ra'ayi. So da haka idan ya zo nan ya samu wannan ra'ayi, samu wannan ra'ayi, samu wannan ra'ayi, ya haɗa, zai tashi abu mai ƙwari. Kowa ya ji ra'ayinsa, kowa ya bashi gudunmuwa, kowa ya suka, sai ya ji daɗi, sai ra'ayin ya ƙarfin ya samu dalilai daban-daban. Na shida, taimakon gaibi. Bayan duk kayi wannan sai ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka, ya baka dacewa, kai kayi naka. Kuma tabbas idan kai wannan a kowane addini ka zaɓa, Allah ba zai azabtar da kai lahira ba. Allah zai maka inayarsa. Ko da ko baka dace da addini sahihi ba, Allah zai maka inaya, zai zama to ranar lahira zai zo da kai, ya maka inayarsa, ya sanya ka cikin rahamarsa da wa rahmati wasu kulla shay, ba da aikinka ba ko aqidarka. Zai iya a rayuwar barza ma ya canja maka tun a barza, domin akwai wanda a barza ake sa su yi wasu aƙidu, aiki baya ya kare dama a duniya, amma kofan aiki yana nan a barza. Sannan aƙida tana aiki a barza, ana iya canja ta da ludufin Ubangiji ga wanda yake yana da uzuri na rashin samun aƙida mai kyau. Haka Allah zai yi mutanen da duk bai aiko annaba ba, haka zai yi mutanen da an aiko annaba amma ba su yi saƙon daidai ba, ba su daidai ba. Don haka ne kada wani mutum ya zo rahama Allah tana da faɗi ya taskace sa ga kansa da danginsa da addininsa da mazhabarsa. Gaskiya wannan kuskure ne babba. Akwai bayahudan da manzon Allah ya ce Allah ya sa shi aljanna ne saboda me? Saboda san da yake wa Ali, abokinsa ne. Insha Allah da za mu zo wannan kissa. Qur'ani yana cewa inda suka yi innal ladzina hadu wal ladzina ashraku har ya zo cewa wal ladzina man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda iman daga cikin su da Allah ya da ran lahira ya aikin sa na gari, Allah ya ce zai sa su aljanna. Ba fa musulmi ba, ayar Qur'ani guda ta ambaci wani addini amma su aljanna saboda me? Saboda sun yi wayannan abubuwa, sun bi wannan matakai amma ba su dace ba. So da haka Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin masu dacewa, ya sanya mu cikin bayansa nagari, ya sanya mu cikin wanda yake rahama da afuwarsa da luɗufinsa da inayarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.